أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah tafsirin Suratu Ali Imran a bayan mun karanta daga aya 93 da kuma 94. Kullu ta'ami kana hilla li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Faman iftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di dhalika fa ulaika humuz zalimun. Mun cewa ainihin Allah ya tabbatar da magana ne cewa duk abinci wanda yake halas, ma'ana halas ne ga Isra'il, ga bani Isra'il, wato duk abin da yake dama halas halas ne gare su, sai abin da Isra'ilu ya haramta ma kansa shi kafin a saukar da Attaura. Wannan tabbatar da magana ne, ba rayawan Yahudu ba ne, tabbatar da magana ne domin su sun musanta ma wannan manzon ne kan cewa yana halatta nama raƙumi, yana kuma cin nama raƙumi, alhali suna rayawan cewa haramun ne, nama raƙumi haramun ne. Suna cewa Isra'iliyawa ba su ci raƙumi. Saboda me ba su ci? Suka ce saboda an haramta. A ina aka haramta? Suka ce a cikin Attaura. Suka ce to kana rayawan kana bin littattafan da aka saukar, kana bin addinin Annabi Ibrahim, to alhali kuma gashi kana cin nama raƙumi, kuma nama raƙumi haramun ne tun lokacin Annabi Nuhu. Sai aka ce masa al'amarin ba haka ba ne, tun lokacin Annabi Nuhu da lokacin Annabi Ibrahim da ana cin nama raƙumi halas, kuma su ma bani Isra'ila bai haramta musu ba, sai dai shi Isra'ila alaihi salam a karan kansa ya haramta ma kansa cin naman raƙumi saboda wani dalili. Dalili in ya ci kan yi rashin lafiya sai ya daina ci. Kun ga ma'anan haramci a nan ba haramci na shari'a ba ne, ba ma'ana shari'a ta haramta ba, ma'ana baya ci. To kuma sai ya zama lokacin da aka saukar da Taura ba wani magana dangane da naman raƙumi a ci, ba a ci a ci ko kar a ci ba. Saboda haka sai ya zama sai gudana kamar al'ada a wajen su cewa ba su ci. Daga nan sai suka fara rayawan cewa haramun ne shi yasa. To sai suka ce a cikin Attaura, sai aka ce to sai aka kawo aka tunkare su wannan magana, qul fatu bit tawrati fatluha. Baki. Qul fatu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. To kace ku zo da Attaura ku karanta, ku karanta ta inda gaske, in ku masu gaskiya ne akan cewa haramun ne a cikin Attaura. Sai suka yi shiru. Kaga tabbata a cikin Attaura babu kenan. Kaga da shi da ko da su suka sa alaba shi a ce wannan ayan ba Allah ya saukar ba ko kuka saka, tunda sun akwai abubuwan da suka daddasa a cikin Attaura a lokacin. Amma abin mamaki ko wannan ma ba a dasa ba. To sai suka shiru. To shine aya ta gaba ta ce to wanda bai kira wa Allah ƙarya bayan wannan, bayan ta tabbata cewa haram haram ne, halas halas ne, Allah ne ke haramta ya halasta, bai kuma haramta raƙumi ba, ba a Taura ba, ba a wani littafi ba. To wanda ke zo kira wa Allah ƙarya bayan nan, to su ne masu kira wa Allah ƙarya, su ne azzalumai. To sai ce qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. To ka ce to Allah ya yi gaskiya. Wannan nuna ga cewa tunda an ce ku zo da Taura ku karanta in ku masu gaskiya ne, sai suka yi shiru. To wannan ya nuna abin da Allah ya faɗa dangane da cewa kullu ta'am kana halal lil bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ila ala nafsi, menene kenan? Sadaqallah. Wannan gaskiya, kun ga Allah ya gaskiya na cewa ainihin Cewa ainihin ya tabbata kenan cewa ashe ku ne masu ƙarya akan cewa wannan haramun. To sai aka kira su ya zuwa bin addinin Annabi Ibrahim. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku bi addinin Ibrahim wanda shine batotar miƙaƙƙe, shine addinin musulunci wanda wannan manzon Muhammad sallallahu alaihi wa alihi yake akai, da wanda suka imani da shi su ma akan wannan suke, milla ɗin Ibrahim. Sannan kuma Allah ta'ala ya barrantar da Ibrahim daga abin da su Yahudu suke jingina masa na gwame da shi, na ce nuna cewa wai shi wai yana kan addinin su, wai Ibrahim ma yana kan addinin su. To sai ya ce wa ma kana minar mushriki. Kaga ta'aridi ne. Idan mutum shi mushriki ne, sai aka ce, sai ka ce da shi ai ni ba mushriki ba ne, me kake nufi kenan? Kun san a ce a tariri har a hukuncin shari'a ana hukunci da shi ko? Yawa, kamar misali mutum ana faɗa da wani sai ya ce to ai ni ba shege ba ne. To za a iya cewa za a iya wannan ya yi masa tariri, ma'ana ya ce masa shege. Saboda haka za a iya kai shi a hukumta shi, a yi masa ƙazafi, ya yi ma mahaifiyarsa ƙazafi. Ko ba ba? Idan ana faɗa ka ce to ai ni ba na sata, da ke da wani, to ai ni ba ɓarawo ba ne. To me kace ma ɗayan? Yawwa. To dan da kun ce kuna bin addinin Ibrahimu, sai aka ce ai Ibrahimu ba mushriki ba ne, to ku menene kenan? Yawwa, ma'ana ku mushrikai ne. To gani kuna Ibrahim addinin ku yake bi, to ai Ibrahimu ba mushriki ba ne. To ma'ana ku to su menene kenan? Su mushrikai. Ta ina ne suka zama mushrikai? Saboda ainihin su sun jingina wa Allah ɗa. Sun ƙirƙiro wani addini daban ba na Musa ba suna bi. Wai sai suka ce Ibrahim ma shi ma yake, shi yake. To shi Ibrahimu ba ƙirƙirarren addini yake yi ba, addinin da Allah ya saukar yake bi. To shi kuma wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wani annabi, wani addini yake bi? Addinin da Allah ya saukar. To shi ne addinin Ibrahim, wani addini yake bi? Wanda Allah ya saukar. To kaga wannan addinin Muhammadu addinin wane ne? Addinin Ibrahim. Shi yasa aka ce to ku zo ku bi addinin Ibrahim, ma'ana ku zo ku bi wannan annabi tunda shi yake shine akan addinin Ibrahim. Nan muna jin mun karanta wannan a cikin tafsirin Ayashi ya kawo wata magana da ruwaya daga Hubaba Alwabiliya. Hubaba Alwabiliya ya ce namiji ne sun ya ce na ji Hussein bin Ali alaihi salam yana cewa ma a'lamu ahadan ala millati Ibrahim illa nahnu wa shi'atun. Ban san wani yana kan addinin Ibrahim in ban da mu da magoya bayan mu. Salih kuma yake cewa ma ahadun ala millati Ibrahima, ko Jabir kuma ya ce ma alamu ahadan ala millati Ibrahim. Kaga ruwayoyi daban-daban duk daga Imam Hussein alayhi salam yake cewa a wani ruwayan Hubaba ya ce ma alamu ahadan ala millati Ibrahim illa nahnu wa shi'atun. A ruwayan Salih ya ce ma ahadun ala millati Ibrahim illa nahnu wa shi'atun. A ruwayan Jabir ma alamu ahadan ala millati Ibrahim, wannan yayi daidai da na Hubaba, illa nahnu wa shi'atun. Kun san Imam cikin abin da ya kakkafa ma wanda suka zo kashe shi a Karbala hujja da mun karanta baya, inna Allah safa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin, yana cikin abin da ya kawo masa ce to cewa ainihin zuriyatan ba'dha min ba'd, muni ali Ibrahim din da kuka ga an faɗi muni ali Ibrahim din.
Kuma daga cikin hujjojin da ya kawo masu fasu cewa ba wani wanda yake kan milla ɗin Ibrahim in ban da ni da magoya, illa mu da magoya ba mu, mu ne muke kan addinin Ibrahim. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Farkon ɗaki da aka aje ga mutane, ma'ana aka aje masu a matsayin wurin bauta, mabauta, masallaci. Farkon ɗaki da aka aje domin a bauta wa Allah, lallazi bi Bakkata, shine wannan da yake Bakka. Bakka Makka kenan, lagayo. Makka tana da sunannaki daban-daban, daga cikin sunannakinta akwai Bakka, wannan da ke Makka ne ma'ana. Yanzu ta fi shahara da Makka ko ina na har ma ainihin a Ingilishi ma wai ya ce Mecca, Mecca, Mecca a Ingilishi ya zama luga, ma'anansa wurin da mutane ke tattaruwa. Sai su ce kai wannan wurin Mecca ne, saboda jama'a suna zuwa daga kowane nahiya ke. Da a Ingilishi in ka za ka rubuta dictionary Ingilishi ka rubuta Mecca, za ka ji an ce wuraren da ake tattaruwa, ba a matsayin sunan birni ba, ba sunan alami ba, a matsayin kalma ya riga ya zama luga ɗinsu, ma'ana matattara. Wannan sun aro ne saboda jama'a na tattaruwa su je Makka, saboda haka sai ya zama Makka a lugansu ya koma ya zama inda mutane ke tattaruwa. To wannan da ke Bakka, Bakka Makka kenan, shine wannan ɗakin da ake ce Ka'aba. Ana ce masa haka nan ne saboda sifansa. Akwai wasu na cewa saboda abin nan kamar cuboid ne, tun da ka'ab ɗin nan larabci ne da ake cewa cube, cuboid da larabci da Ingilishi, asalin shi larabci ne daga ka'ab ne. To amma asalin ka'ab luga ne na tsororuwa. Ka'ab ma'ana abin da ke can ƙololuwa ko tsororuwan abu, can ƙarshen abu shine ka'ab ɗin shi. Da yake ka'ab yana da luga daban-daban a larabci. Daga ciki akwai ka'ab, akwai zirwa, zirwa shi ma tsororuwan abu. Akwai sanam wanda ake ce tozo haka nan, shi ma yana nufin sama ne, akan abin da ke can sama, amma ana ce tozo da ke duk da ke tozo a saman bayan saniya yake, to ana ce ma haka. Haka nan lugogi daban-daban na abin da ke yake can, da yake kusan Yahudawa da son kullum su ne a sama. Wani baka Yahuda sunan shi Ka'ab bin Ashraf, Ashraf kuma can sama, wato ƙololuwa ɗan tsororuwa, can shi can a sama yake. To haka ma wannan da ya ƙirƙiro ɗaki ya ce masa Qulais, shi ma daga kalman Quls, shi ma yana nufin can sama ne. Haka nan ga sunan dai da to shi kenan asalin wato abin da ya sha ƙarfin kowane abu shine ka'ab. Duk aka ce ka'ab ɗin abu can saman shi kenan, abin da ya fi zama sama a kansa shine ka'ab ɗinsa. To sai aka kira wannan ɗaki Ka'aba. Na mai cubic shape da yake da shi, wannan kusurwa huɗu da wannan sifa na kamar na dunkulen sukari, ba shi ne asalin ce mashi ka'ab ba. Akwai da yake akwai ihtimalin haka nan, tunda ainihin cube din ainihin shi ma larabci ne asalin shi, cube da ake cewa da Ingilishi. To ana ce cubic centimeter nawa ne, ko cubic ya zai wuce centimeter ai, sai dai cubic meters a ce girmansa nawa ne. To shi wannan ɗakin na Ka'aba shi ne farkon ɗakin da aka aje domin ibada. Shi kuma wannan ɗakin Allah ya sifata shi da cewa mubarakan, mai albarka. Nan a ce akwai ruwaya daga cewa daga a cikin malayar hadur faƙi da cikin Kafi ma da Kafi da faƙi da tafsirin Ayashi duk daga Imam Bakir.
Alaihi salam. Amma a cikin Kafi daga Imam Bakir da ɗansa Imam Sadiq duk da ya ce yayin da Allah ta'ala ya so halittan ƙasa, ya umurci iska sai ta daki doron ruwa, sai ya zama kumfa. Sannan mauji awalan ya zama mauji. Shine me ake ce ma mauji da Hausa? Irin dorannin da ruwa kan yi ɗin nan, ya dorarraki, igiyar ruwa. Na ɗauka igiyar ruwa, to igiya ban sani ko igiyar ne ba, don suka ce igiyar ruwa ya tafi da mutum. Na ɗauka igiyan a cikin ruwan yake. To shi kenan, bari mu ce mashi dorannin ruwa, irin doron da yake ba za ka gan shi a ruwa kamar su teku ba, kamar kan nan ƙanana bin ƙorama ko kogi ba, sai a teku. A teku ne za ka ga ruwa adatan, saboda iska na bugawa sai ya riƙa wa'yansu kuya kuya, su ne shi ne mauji kowannensu. To sai kuma mauji ɗin nan sai ya tattara zabat. Zabat shine kumfa, ya tattara kumfa. To sai ya tattara kumfan kuma a mahalli guda, sai zama nan ne mahallin da aka yi wannan ɗaki. Sannan sai ya maishe shi tsauni na kumfa, sannan sai ya fara shimfiɗa ƙasa daga nan. Kamar yadda zo a wani ruwa ya nuna cewa wannan Allah ta'ala ya ranar 25 ga watan Zulqa'ada ne, shi yasa ake ce wannan rana yau mu dahawul ard, ranar shimfiɗan ƙasa. To farkon halitta Allah ta'ala ruwa yayi, ya ruwa ne kawai ba ƙasa. Sannan da ya so yin ƙasa a doron ruwa, ko yanzu muke a ƙasa ɗin, ruwa ya fi yawa a duniya, ruwa ya fi ƙasa yawa. Mu gaba ɗaya kamar akan tsibiri muke. Mutum ya bi ya duba taswirar duniya zai ga ƙasa tsibiri ne kawai a ruwa, ruwan ya fi yawa. To yayin da ya so yin ƙasa sai ya turo iska, iskan nan sai ta yi doranni, doranni nan suka haɗu sai ya haɗa kumfa, kumfan nan sai ya zama tsaunin kumfa. Daga nan kuma sai ya fara zubo ƙasa a ciki, sai ya fara baje shi. To daidai inda ya fara tarawa ya fara zuba ƙasar nan ne Maka. To daidai nan kuma daidai wajen ɗakin Ka'aba ɗin shine aka fara tarawa. A wani ma an ce shi ɗakin ma haka nan Allah ya gina shi, ya wurgo shi ya faɗo a kan ruwa ɗin, sai kuma ya tattara kumfan a jikinsa, sannan ya bazu. Saboda haka Maka tana tsakiyar ƙasa ne, daga nan ne tushen ƙasa. Ba Maka ba, Ka'aba, Ka'aba ɗin wannan ɗakin. Nan kamar na cikin Kafi da ruwaya da hanyoyi daban-daban da ya tuƙo ya zuwa Abul Hassan al'awwal. Abul Hassan al'awwal ihtimalan ba yana nufin Amirul Mu'minin ba ne, tunda shi ma ana ce mashi Abul Hassan, amma masu cikin a'imma masu lakabin Abul Hassan suna da yawa. Akwai Imam Bakir ma ana ce mashi Abul Hassan ko Imam Kazim Abul Hassan, Imam Rida Abul Hassan. To yi ihtimalin kila wannan yana nufin Imam Kazim shine Abul Hassan da ake nufi. To shine ya ce ainihin fi 25 min Dhulqa'da wa wada al-bait wa huwa awwalu rahmatin wada'at ala wajhi al-ard, ko wada'at al-bait yani, wa huwa awwalu rahmatin wada'at ala wajhi al-ard faj'alu lahu mathabatan lin-nasi wa amna. Wato ainihin a ranar 25 ga watan Zulqa'ada aka fara aje wannan ɗaki. Shine farkon rahama da aka ɗora a doron ƙasa. Doron ƙasa yana nufin har da ruwa da ƙasa, don ard ba wai mu da Hausa muna ce ma ard ƙasa. Daga nan ne Bahaushe yake cewa lardi. Lardi daga samawati wa lard, karatun Warsh, samawati wa lard, sai ya ce lardi. To kuma da kai ce da ma kake kiran to zuwa haka ita duniyan nan gaba ɗaya banda sama, ƙasa ga ana ce mata a ƙasa. To a wata ibara kuma akwai wani ɓangare na ƙasan da ake ya bambanta da ake ce mishi ƙasa, saɓanin ruwa kenan, ƙasa da ruwa kamar tudu da kwari kenan. Kamar akwai tsibiri na ƙasa akan ruwa wanda muke ɗora a kai. Wani lokaci da ƙasan da ruwan duk gaba ɗaya muna cewa ƙasa. In ka ce sama da ƙasa, Kaga ƙasar nan ya haɗa da mene? Da ruwan da ƙasar duk an ce masa ƙasa, ard kenan. Wani lokaci kuma earth kenan da Ingilishi, Bahaushe ƙasa yake cewa, saboda kalmar ƙasa ana amfani da ita daban-daban. Kun ga ainihin ma daula ma sai a ce mata ƙasa, ƙasar kaza, kamar a ce ƙasa ga ƙasa kaza, ƙasa kaza kaza. To shi kenan dai in yanki na ƙasan sai ya ce masa ƙasa. Sai dai in ya an faɗi ƙasan ka gane wanne ake nufi. In a ƙasa a ma'ana a nan yana nufin dukkanin wannan doron ƙasa gaba ɗaya wanda ya haɗa haddarwa. To kuma wannan farkon rahama da aka saukar a doron ƙasa kenan shi ne sanya wannan ɗaki da aka sako da wannan ɗakin akan ruwa, ya zama kuma masabatan linnas, matattaran mutane inda mutane za su komo zuwa gare shi, wa amnan kuma ya sa shi amintacce. Ya ce kuma faman sama zalikal yawm kataballahu lahu siyam 60 shahara, wanda ya azumci wannan yini 25 ga watan Zulqa'ada kenan, Allah zai rubuta masa ladan azumin wata 60. Hadisin na da tsawo, mutum yana da buƙata yana iya karantawa a cikin Kafi, juz'i na 4, shafi 149, hadisi na 2. Wannan wanda ya shafi maganan shimfiɗa ƙasa kawai muka ɗauko. To kuma mun ci ainihin akwai ruwaya daga, mun karanta a mun ci akwai ruwaya daga da cikin banda Kafi da Faƙi da Ayashi na batun cewa ga yadda aka fara shimfiɗa ƙasa ɗin. A cikin Faƙi ya ƙara da cewa fa'awwal buƙatin khuliqat min al-ardi al-ka'abatu thumma buddatil ardu minha. Farkon wuri da aka halitta a doron ƙasa Ƙaba, daga nan sai aka miƙe ƙasa daga nan. Wato bayan da aka farkon abin da aka ɗora akan doron ruwa ɗin shine Ƙaba ɗin, daga nan kuma sai aka fara jan ƙasa ana faɗaɗa da faɗaɗa har ta zama har ya zo nan inda muke ɗora da ƙafafunmu. Har wala yau a cikin sa dai a cikin Faƙi ɗin, inna Allah ikhtara min kulli shay'in shay min kulli shay'in inna Allah ikhtara min kulli shay'in shay'a. Kowanne cikin kowane abu Allah yana zaɓen wani abu, kamar yadda a cikin Hisal in ka duba zaka ga wanda ce Allah ya zaɓi a kowane abu ya zaɓi huɗu, kamar kaza ya zaɓi huɗu, kaza ya zaɓi huɗu, kaza ya zaɓi, kuma ko a wani abu sai a ce Allah ya zaɓi ɗaya. A cikin Hisal zaka ga wannan akwai abu huɗu, akwai abu uku, akwai abu biyu, akwai abu ɗaya. Cikin kowane abu nau'in gungun abubuwa sai a ce an zaɓi wannan wuri. To ikhtara min al-ardi mawdi'il ka'aba, a doron ƙasa Allah ya zaɓi daidai inda Ka'aba take. Wato a cikin wurare duk wanne ya fi wanne ne yake ɓanta da zaɓi a matsayin an fifita shi a duk ƙasa, ƙasa da ta shimfiɗu mutane akwai wurare daban-daban daban-daban daban. To amma wanne ne aka fifita a duk kowane daidai inda Ka'aba take? A cikin Ilal Shara'i kuma daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce inna ma sumiyat Makkata Bakkata li'anna nasa yubakuna fiha, ya'ni yazdahimun. Yubakuna ma'ana yazdahimun, suna rige-rige, suna tururuwa zuwa wurinta. An ce mata Bakka saboda mutane suna, ma'anan kalman Bakka luga ne na tururuwa, tattaro jama'a a zazo wuri. Ya tazahamun, zahama shine kamar abin nan yazdahimun kai zahama, muna yi amfani da shi da wasu wani kuma ce mai kan ce zahama shine kamar kowa yana son ya shiga wuri ya zama da matsatsi, an yi cincirin a wuri, wannan yana ana turere ne. Sai domin zahama yana nufin wannan yana so, wannan yana so, ainihin kun mu zahama da juna, shi ma yana son shiga, kai ma za ka shiga. Kaga kuma mutum biyu ba su shiga a lokaci guda ba, in suka shiga wani za a yi muzahama, to shine sai a yi kwaka nan, to sai a shiga turere ne. To cincirin da mutane shi ne kalman an aka je yubakuna nas, ma'anansa yazdahimu.
To daga nan sai aka ce mata Bakka. A wata ruwayan kuma har wala a cikin ilal libuka in nasi haulaha wa fiha buka kuma yubakuna, ma'ana suna tururuwa ko cincirundo, yabkuna suna kuka. Da akwai bambanci tsakanin yubakuna da yabkuna. Yabkuna suna kuka, sai wani a wani sai aka ce kuma saboda mutane sukan je ba gefen Ka'aba su yi kuka. In ka je Ka'aba za ka ga mutane suna ta koke-koke, suna roƙon Allah, ya Allah aji tausayin mu, ya fi mana wani da bukaci bukaci, sai su koke. To mutum da mutane sukan je suna ta roƙon Allah suna kuka. Ga karanta ruwayan addu'an mashlul, asalin mashlul ba shi zan kawo muku ba, yana nan ruwan a mahallinsa. In ka duba wayansu littattafan addu'a za ka ga a tarihin addu'an mashlul wanda amiru mai ya ji wani mutum yana kuka, ya je da shalal, duk jikinsa ya kambale, hannuwa da ƙafafunsa, sai ji shi yana kuka yana ya rabbi kaza kaza, yana ta bambanci irin nasa. Sai ya ce ma Hassan, kiraman mai kukan nan. To sai ya bashi wannan addu'a ya ce je je, sai ko gashi ya fes ya tashi ba shalal. To kaga mahallin da mutane sukan je su yi kuka suna roƙo, saboda haka sai aka ce mata Bakka. To daga kuka kenan. Wakila li'annaha tabukku anaqil jababira, yani tadukkuha. To ka gani kuma, kaga wani kaulin kuma wannan tabukku ma'anansa tadukku daka. Hamin yake cewa ni ban san ko ba wuce ta nan ya samo daka ba, ko ban sani ba dai, ko daga daka ne. Don akwai wani zaraba suna da wani suna dangwalawa, mukan gashi kamar yaji, sai muka ce wai dugga, wai ana daddaka shi ne dugga, daka kenan. To sai ce ko daga nan aka sami daka ne, ko ma menene daka yana nufin ya niƙa ne, niƙawa kenan. Daga nan aka sami daƙiƙ, gari kenan. Daƙiƙi ba daƙiƙin Bahaushe ba, da Bahaushe ya ce daƙiƙi ne to ainihin mutum bai da kan gado ke. Amma daƙiƙi da Larabci gari kenan, saboda mene? An niƙa shi. To la'annaha taduqqul jababira, tana niƙa jabberai azzalumai. Ita sai aka ce shi ma'anan daƙa, ma'anan Bakka daƙa. Tabukkul jababira yani tadukku, tana murƙushe azzalumai ne, sai aka ce mata Bakka. To shi kenan. Kaga dai wannan, kaga lugogin Bakka daban-daban. Kaga daga cikin dukkan lugan Bakka akwai zahama, yubakun. Daga cikin lugan Bakka akwai yabukun, daga buka, kuka kenan. Daga cikin lugan Bakka akwai tabukku, yabukku Bakka, ainihin yana nufin niƙawa, dandaƙewa, murƙushewa, murjewa, tana don tana murƙushe azzalumai. To wannan lugogi ne na Bakka, amma dai kaga dai sunan garin ne Bakka ko wanda duka ɗauka cikin ko itimalin kasan abubuwa. Wani lokaci mukan ce babu wannan fara tsakanin ruwayoyi. In ka ce ai an ce mata Bakka ne saboda kuka, oho, ko saboda tana mutane na cinciro, oke, a duk ana ba a cinciron nan ba a kuka, to ba ta murƙushe azzalumai, to duk dai Bakka ce. To har wala an samu ruwaya dai daga Imam Sadiq, mawdu'ul baiti Bakka wal qarya Makka. To kaga kuma wani ruwaya, daidai inda ɗakin Ka'aba yake shine Bakka, sauran garin kuma Makka. To kaga wannan wani ruwayan kuma, kaga Bakka ba duk Makka ne Bakka ba kenan a wannan ruwaya. Wannan ya nuna daidai muhallin da Ka'aba yake shine ake ce ma Bakka, sauran wuri kuma Makka. Kuma a wani ruwaya, wata ruwaya ka zai ce daga Imam Bakir alaihi salam ya ce inna ma sunniyat Makkata Bakkata li'annahu yabukku ar-rijal wan nisa wal mar'atu tusalli bayna yadayka wa an yaminika wa an shimalika wa an yasarika wa ma'aka la ba'sa bi dhalika li'annahu innama yukrahu fi sa'ir al-buldan. To kaga kuma wani ruwaya ko kai kaji wannan kuma aka samu daga Imam Bakir alaihi salam ya ce an ce Makka Bakka ne saboda maza da mata na cakuɗa, ya bukkur rijal wan nisa, maza da mata suna cakuɗewa, saboda ainihin anan zaka iya yin sallah, mace za ta yi sallah a gabanka ko a damanka ko a hagunka.
Ko ma tare da kai, daidai daura da kai, ka faɗanka mace na sallah, alhali a sauran wani ba zai halatta ba. Da ainihin za ka kabbara sallah, da za ka ga mace tana sallah, sai ka je daidai hagunta ka kabbara, to ko raka'a nawa ka yi baka da sallah. An fahimta, baka da sallah. In dama tana sallan ka zo ka same ta ka kabbara kusa da ita, to baka da sallah. In kuwa da kana cikin sallan ka ne ta zo ta kabbara, to wannan kuwa ta yi maka, ita ba ta da sallah ita. Ka fahimta, ba ta da sallah sam. Saboda haka idan a wani wuri ba namiji da mace, ko da ko matarka ce ko muharramarka, ba za ku gwama ka faɗa a sallah ba, ko kai sallah a bayanta, ko kai sallah a hagunka ko damanka, sai dai baya. Safaifan maza a gaba, safaifan mata a baya, haka ka'idan yake. Amma a Makka ya gagara a raba, saboda mutane suna zuwa daban-daban, ga kuma Maka gashi shayayyen wuri ne, ƙaba ɗin kai zan ce shayayyen wuri ne. Galibin mutane ma an suka je, musamman mutane da ba su tsamsa ba yan fita ba, wani in ya fito shi kenan ya ɓace kenan, saboda da ya fito ya shiga ta wannan ƙofar ba zai gane ya fito, ya shiga ta arewa ne ya fito ta kudu, ba sa gane gabas da yamma, kudu da arewa. Kuma ka san sauran masallatai akwai gabas ko? Nan muna cewa gabas, akwai ɓangaren alƙibla, akwai bayan alƙibla, akwai hagun alƙibla. In kuka za ku shiga wani masallaci da kai da matar ka ce mu haɗu a wannan ƙofa arewa, sai ka ci to in ka fito sai ka zo ƙofa arewa ka jira ta. Amma in ka je in ƙaba ne baka san ina ne, ko ta ko ina ana duban ƙaba ne. Saboda haka in mutum ya fita kawai sai ya nausa ya wani wuri. Saboda haka daidai wannan wurin idan aka ce za a yi nan area maza, nan area wani mata, wani shi ba zai ga matarsa ba ke, an gama. Saboda haka dole haka ake ƙyale mutane, ko an ki ko an so su cakuɗa, musamman lokacin haji. Na san lokacin sauran lokutan akan ƙoƙari a rarraba an za a yi sallah, amma dai lokacin haji ba yiwa, ba zai yiwu ba ne kawai, mustahili ne. Har yan amru bil ma'ruf ko bima ya amuruna bihi wa bima yanhauna anhu, to su abin yakan gagare su rannan, abin ya cakuɗe. To sai ce ainihin kalmar wannan ruwaya aka samu daga Imam Bakir, ya ce ainihin li'annahu yabukkur rijal wan nisa, maza da mata na cakuɗa. Wal mar'atu tusalli bayna yadayka wa an yaminika wa an shimalika wa an yasarika wa ma'aka. Mace za ta yi sallah a gabanka ko a damanka ko a hagunka ko tare ma da kai, kuma ba wa laifi da wannan. Amma a wa'yan wurare an hana, a wani wurare ba zai yi, a wani wurare ba za a cakuɗi maza da mata a yi sallah ba. Amma a Makka, a daidai ba a Makka ba, a Ka'aba hasata, ba a cikin garin Makka ba. Yawa, a cikin garin Makka aka je wani masallaci ko da kusa kusa yake da Baitullahi Haram, ba zai yi a cakuɗa ba. Amma nan daidai wajen, musamman wajen matsafi ɗin, don a baya ma za a iya rarrabawa, amma a daidai wajen matsafi ɗin nan yakan wahala inda mutane ke ɗawafi ɗin. To sai ce kaga ya bukkur rijal wan nisa, ma'ana maza da mata na cakuɗa, shine kalmar lugan bakka. Har a cikin Hisal daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce sunayen Makka biyar ne: Ummul Qura, Makka, Bakka, Bassasa. Ummul Qura, Makka, Bakka, Bassasa. Nawa kenan muka faɗa? To amma nan ya ce cikin akwai mai Hisal a cikin soft zai dan wahala, Hisal ɗin biyar. Duk nan ni huɗu ya kawo man, ba biyar ɗin ba. Ummul Qura, Makka, Bakka, Bassasa. Ok, duba mai Hisal, juz'i ne 1, shafi 278, hadisi na 22.
Hisal juz'i na 1. Mutum zai gani ai Shi'a da sauri. Ai Shi'a akwai Hisal, littafin Hisal, shafi 278, juz'i na 1. Kaga wurin hadisi na 22. To da ya ce asma'u makkata hamsatu, Ummul Qura, Makka, Bakka, Bassasa, sai mene kuma? To ai huɗu ya kawo kenan. To ban gana biyar din ba. To za mu gana biyar din wani wuri. Yawa, amma gashi amma maki a cikin Hisal din ma bai kawo na biyar din ba. To shikenan dai wannan dai Bakka ka mutum ya ce to me yasa kuka ce ku ce mana Makka kuma ku ce mana Bakka? To ka ji ma'anan Bakka ne. Eh? Eh? Ummul Rahama, Ummul Rahim. Wato tana ma da wa'in sunan naki, ana ce mata Tihama, ana ce tana da sunan naki da yawa, Maka tana da sunan naki daban-daban. To shikenan wannan dai cikin Hisal ya kawo abubuwa biyar. A cikin ruwayan Kafi an kira Bakka, an ce an kira Makka Makka li'annaha tabukku anaqil bagin idza bagaw fiha. To kaga kuma ma'anan tabukku tana karya wuyan masu shigi in suke shigi a ciki. A cikin Ayashi daga Imam Sadiq ya ce an kira Makka Bakka li'annan nasa ya bakka ba'duhum ba'dan bil aidi. Babbaka kuma a nan kaga buge-buge kenan. Kaga ana ta wuce hannun kai wannan dige wannan buge wannan buge-buge kenan. To lugan Bakka din na da yawan gaskiya. Daga Imam Bakir ya ce Bakka ainihin daidai inda ɗakin yake ne, sauran wurin kuma shine Makka, sauran harami. Kuma har wala ana cewa bukka, wato ana cewa Bakka ko bukka. Kamar yadda ake rahim, rahim ana yi kiran shi da ramma, ya daga kalmar rahama, daga mai da Allah ta ce a ƙaraba ruhuma. Kaga ana cewa rahama, ana cewa ruhuma, saboda haka ana cewa Bakka ko bukka ke. To ma'anan basasa kuma idan mutane suke zalunci basathum, ita kuma ana ce ma Maka basasa, mai fitarwa kenan. Idan mutane suke zalunci a cikinta basathum, ma'ana akhrajatuhum wa ahlakatuhum, ta fitar da su ta halaka su. To ashe akwai a cikin ruwayan Ummu Rahim. Ni ban ci gaba da karatu ba ne, sai ina neman ciko din, ban gama karanta hadisin ba, ina cewa ina ɗayan. Ashe akwai a gaba Ummu Rahim. Kanu idza lazimu ha ruhim, in suka lazimce sa za a ji tausayin su. Ummu Rahim ke shigen wannan akwai shi baki mursalan. Ashe ban gama karanta hadisin na ce ina na biyar din, ashe ƙarshen magana akwai na biyar din, Ummu Rahim. Wato ainihin Ummu Rahim yana nufin uwar tausayi, wato saboda mutane suka lizimce wurin muhallin za a ji tausayinsu. Har wala yau a cikin Hisal daga Imam Sadiq, Allah ta'ala yayin da ya saukar da Adam alaihi salam daga aljanna a doron ƙasa, to duk ƙasa ruwa ne. Wato ya zama kuma a sama akwai wani gida wanda Allah ya ɗora a sama, wanda kowane yini mala'iku 70,000 ke shiga ba su dawo. Sai Allah ta'ala ya umarci Ibrahim da Ismail su gina ɗaki a kan al'amudan ƙawa'i da al'amudan inda aka fara daidai daura da shi wannan. Wannan itimal abin da yake nufi kenan, Yayin da aka saukar da Adam a doron ƙasa, an saukar da shi a wannan mahallin ne. Sannan kuma daidai daura da wannan ƙaba ɗin akwai ɗaki a sama. Shi ne wannan yayin ya kawo kisan Baitul Ma'mur kenan. A wani ruwaya an nuna cewa daidai inda Makka take, to in aka hau sama ta ɗaya akwai wani ɗaki inda za a wurgo shi zai faɗo kan Makka. Shi ne ka'aban waɗanda suke sama ta ɗaya. To a sama ta biyu kuma shi ma a daidai wurin akwai shi ma wani ɗaki da aka aje, shi ne ka'aban ma'abota sama ta biyu. A sama ta uku haka, a har zuwa ta saman bakwai. To ta saman bakwai shi ake ce ma Baitul Ma'mur. To inda za a bugo bait, ko ne yana da suna, za ka ji an ce wannan sunansa kaza, wanda ko ne da za a wurgo shi ya faɗo zai faɗo, za su zama daidai wa daida suke, daidai inda ka saitin shi a sama daidai wa daida shi ne saitin ka'aban ma'abuta sama ta ɗaya, shi kuma daidai shi ta biyu, haka za har zuwa saman bakwai. To ma'abota wa'annan wuraren su ma suna zuwa suna bauta. Kamar na Baitul Ma'mur aka ce mala'iku 70,000 kulle yau za su je su yi bauta a wannan ɗakin, kuma ba su kowa ba har abada, har abada. In ka ta je Baitul Ma'mur sau ɗaya ake zuwa Baitul Ma'mur kenan. Sau ɗaya rak mala'ika zai je Baitul Ma'mur a rayuwarsa. In ya je sau ɗaya shi ke 70,000 kulle yau ba za su ba wanda zai sake komawa. To a cikin Kafi na garwayan ya cika yawa ne, ina son tsallake mana ne, na ta maganan Bakka ɗin. Ainihin ya ce kana mawdu'ul Ka'aba rubwatun min al-ard bayda tadi'u ka daw'i shams wal qamar hatta qatala ibna Adam ahaduhuma sahibahu faswaddat. Yace da daidai inda Ka'aba take wani rubuwa, muna ce mishi Jigawa da wasu tarin ƙasa ke, tarin ƙasa ne fari kwalkwal yana haske kaman hasken rana da wata, har sai yayin da 'ya'yan Adamu biyu ɗaya kashe ɗaya, to daga nan sai wurin ya koma baki, ɗaya yana haske kamar rana ke. Falamma nazala Adamu rafa Allahu ta'ala lahu al-arda kullaha hatta ra'aha. Yayin da Adam ya sauka, kaga lokacin ba a kashe ɗansa ba ma, da ya sauka doron ƙasa sai Allah ya ɗaga masa, sai ya ɗaga mashi ya ga duk ƙasa, saboda ya hau kan wannan doron ne. Sun maƙala hadhihi laka kulluha, ya ce wannan duk ƙasar naka ne. Ƙala ya rabe ma hadhihi al-ardu al-bayda al-munira, ya ce ya rabe wannan ƙasar fara mai haske fa, ya ce hiya harami fi ardi qad ja'altu alayka an yatufa biha fi kulli yawmin sab'atu mi'ati tawaf. Yace wannan harami na ne a ƙasata, na sanya gare ka kai ɗawafi kowace rana sau 700, ɗawafi 700. A cikin faƙi daga gare shi dai Imam Sadiq kenan alaihi salam ya ce an wujida fi hajarin inni ana Allahu zu Bakkata sanatuha yawma khalaqtu samawati wal ard wa yawma khalaqtu ash-shamsa wal qamar wa hafaftuha bi sab'ati amlaki habba habban mubarakan li ahliha fil ma'i wal labani ya'tiha rizquha min thalathati subulin min a'laha wa asfalaha wa thaniyati ba'da. Wannan an sami wani dutse da rubutu, itimalin wannan rubutun zai zama kila a cikin littattafan da aka saukar a da ne, kuma irin abin da muke ce hadisi ƙudsi, zancen Allah. Abin da aka gani a rubuce shine ni ne Allah mai Bakka, na yi ta tun da na halicci sammai da ƙasa, kuma tun da na halicci rana da wata, kuma na kewaye ta da mala'iku bakwai masu wannan wuri mai albarka ne, da an albarkata mutanen wurin, an masu albarkar ruwansu da nononsu, arzikinsu zai zo masu ta fuska uku, ta sama da ta ƙasa da ta gefe. Mubarakan ma'ana kathirul baraka, kathirul khair wan naf'i liman hajjahu, wato wa atamarahu.
Mubarakan wuri mai albarka, ma'ana wuri mai yawan alkhairi ga amfani ga wanda ya hajjice shi, shine ya ziyarce shi ke, ko ya umrace shi, ya dimance shi ke. Wata kafa inda hu, da kuma wanda ya itikafi, ya dimanta. Duk kalman ita kafa shine dimanta, lizimtan abu. Ita mara ma shi ma karayawa, shi ma yana nufin lizimta ne. Hajji shi ma kazalika yana nufin ziyarta ne, wato ka je wuri ka ko da lokaci ka ta zuwa wurin, ko kuma ka je ka daɗe a wurin. Shine duk lugan da umra da itikafi da hajji duk asalin su kalmomin ɗaya ne, shine dimanta, lizimta. Wato ainihin wannan wuri mai yawan albarka ne ga wanda ya hajjace shi, ko ya umrace shi, ko ya itikafinsa, ko ya ɗawafinsa, ko ya nufe shi. Kuma wuri ne da ake nunnun kalada, ake kankara zunubai, ake kankara talauci, kuma wuri ne mai yawan arziki. Wa hudan lil alamin, wuri ne kuma yadda Allah aje shi shiriya ga talikai, li'annahu qiblatu wa muta'abbadahu, domin shi wannan mahalli shine alqiblan su, shine wurin ibadan su. To kaga farkon ɗakin da aka aje domin a yi bauta a doron ƙasa shine wannan da yake Bakka, Ƙaba ke. Kafin shi akwai wani ɗaki da aka aje don a yi ibada? A'a, bilhassil ma ba ma kawai da can akwai ɗakuna ne ba da gine-gine, sai aka ce to wannan shine masallacin farko. Muka ce masallaci, mutane za su gani na faɗa ka nan wurin da ake zuwa a ibada. To mun masallaci za mu ce mishi to masallacin farko. To tambaya, akwai waɗansu ɗakuna kuma na kwanan mutane kafin a yi masallaci? Amsa ma a'a. Bilhassil ma dai nan ne tushen ƙasa, tushen ƙasa ne. Kaga kafin nan ba ma ƙasar, sai Allah ta'ala ya wurgo wani dandamali, ya sai da ya tattara kumfa, ya yi tsaunin kumfan, ya sauko wani dandamali wanda yake a kan shi ne al'amudan ƙaba yake, daga nan sai ya shimfiɗa ƙasa daga nan. To ka gani, kaga nan ne asali ke, asalin ƙasa. To kaga idan ma da wani ɗaki da aka gina daga bayan shi ne, kamar da wani hadisi ne aka ce ainihin Abu Ja'far, ina nufin yana nufin Allah al-Mansur ne, wani ban al-Mansur yake nufi a cikin tafsirin Ayashi ya kawo wannan ruwaya, ya ce Abu Ja'far, ina nufin al-Mansur sarkin musulmi, wanda ake ce masa Abu Ja'far na Banu Abbas, sai zo yana son mutanen da suke gefen Ƙaba su saida mashi da gidajen don ya faɗaɗa Ƙaba, sai suka ƙi. Ya kwaɗaitar da su, ya ce zan ba ku kuɗi mai yawa fa in kuka kowane in wanda ya yarda ya saida da gidansa don a faɗaɗa Ƙaba, za a ba shi kuɗi mai yawa. Duk suka ce ka ai su ko nawa za a ba su, sun fi kusan kusa ga su ga Ƙaba. To shi kenan sai ya rasa yadda zai yi, sai ya ce sai abin ya wuyata mashi sarkin musulmi, sai ya je wajen Abu Abdullahi alaihi salam, ya mama Jafar Sadiq yana neman mafita. Ya ce na nemi wa'annan mutanen su ba ni gidansu, ko nawa zan ba su don in faɗaɗa masallaci, sun ƙi. Ni abin ya ɓata mara na yi takaicin hakan, na yi baƙin ciki. Sai Abu Abdullahi alaihi salam ya ce da shi, me baƙin cikin ka, kana takaici mene me alhali kana Allah ya sa maka hujja a kansu. Sai ce to akan me zan sa musu hujja? Sai ce da littafin Allah za ka ba musu. Ya ce a wani wuri a littafin Allah? Sai ce inna awwal baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata. Ka karanta masa wannan, ka je ka tambaye su, ka ce ku ne kuka zo kuka fara zama a nan sannan aka zo aka gina wannan ɗakin, ko kun zo kun sami ɗakin ne? To sai ya je shi sarkin musulmi sai ya tara mutanen ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata, a cikin ku wanda ya zo ya riga wannan ɗakin, ya zo ya kafa gida kafin a yi ɗakin, ya zaman shi a gidansa.
Wane ne ya riga Ka'aba? Ko kuka riga Ka'aba ko Ka'aba ta riga ku? Sai suka ce isna ma shi ma ahbabta. Suka ce duk abin da ka za kake, duk kai komai da kake so. A ba su amsan da suka bashi kenan, sai suka sayar da gidajen aka faɗaɗa Ka'aba. Kaga wato kenan Makka gaba ɗaya garin waye? Garin Ka'aba ne. Me ya tara Makka? Duk wanda ka gan shi a Makka me ya kai shi? Wannan da Ka'aban ta kai shi. Kuma cikin ikon Allah yadda ya ga dama ya abinsa, sai ya zaɓi wani wuri tsandauri tsakanin duwar watsu, busasshen wuri ba itatuwa, sai ya aje ɗakinsa a nan. Wai Allah ya sai san hikiman da ya bai da sai kai wani wuri da surwa da itatuwa da sauransu, kawai sai ya zaɓi wuri tsandauri ya kai, ga zafi amma za ka ga ana tutuɗa. Inda ka sami tsoho ko ɗan shekara 90 da wani abu ne, in bai taɓa zuwa hajji ba, ka ce baba me ya burinka? Sai ce in je maka. Burin kenan. To ka gani? To ka ga ashe Ka'aba ita ta haifar da gari. Saboda haka wani bai isa ya zo ya ce mana shi ɗan Maka ba ne. Ce kai mene? Ce mi maki ne. Sai a ce ai kowa ma maki ne. Me ya kawo ka in ba Ka'aban ba? Ko ba haka ba ne? Saboda haka garin Ka'aban da ya kawo masu sarkin musulmi ya kafa hujja da wannan, sai suka ce duk abin da kake buƙata ka yi. Fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim. Fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim. Maqam da fihi ayatun bayyinat maqam Ibrahim. Maqamu, nan ya yi maqamu Ibrahim. A cikinsa akwai ayoyi cikin shi wannan Bakka ɗin kenan, ko kuma a cikin ko daura da harami ɗin. Daga cikin jimlan ayoyin akwai maƙamu Ibrahim. Ayatun bayyanat, ayoyi daban-daban. To daga cikin jimlan ayoyin akwai maƙamu Ibrahim. Kaga maƙamu Ibrahim kamar maimakon a ce akwai shi a cikinsa akwai maƙamu Ibrahim, sai aka ce akwai ayoyi. Kaga ayoyi suna da yawa, sai aka ce maƙamu Ibrahim a matsayin ɗaya daga cikin ayoyin. Kaga akwai ayoyi da yawa kenan, sai aka ambaci guda maƙamu Ibrahim. Ya ce daga cikin ayoyin akwai rinjayen wannan ɗaki ga duk wanda ya bijiro mashi da mummuna daga cikin jabberai, kamar yadda ya faru da Ashabul Fil, kisansu sananne ne, wanda suka zo da runduna da nufin rusa Ka'aba. Kisan Ashabul Fil na wani sarki mai suna Abraha Ashiram, wanda ya zo da nufin zai rusa Ka'aba don yadda ake hajjatar ɗaki ɗin, ana ta hajjatar ɗakin yayi da mutane su Ka'aba, su zai ce to shi ya san yadda zai da ya tambaya da mai aka gina Ka'aba ɗin, aka ce da duwatsu ne aka aka haraka. Sai ce to za su yi na zinari. To sai gini na zinari ya sa masa suna Qulais. Ba wannan Ka'aba yana nufin can sama ba, shi ma ce can tsororuwa kuma. To shi kenan sai mutane ce sai suka ƙi zuwa haji ɗin.
Ga ya yi nashi Ka'aban yana ta kalkali, su kuma sai suna ta zuwa, suna zuwa tsohon gini na duwatsu. Sai ce zai je rusa, ya runduna ya tafi. Sai Allah ta'ala ya aiko masa ɗairan ababil tarmihim bi hijaratin min sijjin, ya niƙe su gaba ɗaya. To ka gani wannan daga cikin ayoyi ne na wannan ɗaki. Da sauran ayoyi kamar yadda za mu ga wa'insu ba su ba mu ɗan karanta a cikin rawayoyi. To daga ciki akwai makamu Ibrahim. Shi makamu Ibrahim ɗin nan da ya sa ya zama aya, matsayin Ibrahim, ma'ana matsayi inda Ibrahim yakan tsaya. An ce ainihin dutse ne wanda Ibrahim alaihi salam ya kasance ka riƙa hawa, ɗansa Ismail yana alaihi salam yana bashi tobula yana jejjerawa duwatsu haɗa yana gini. To saboda haka itimalan yana ɗaukansa ne ya ɗora a nan, in ya gama ya ɗora a nan kusa da bangon, yana ɗora bangwaye. Kuma dutsen shi a kansa mutum ya gani zai ga aya ce, saboda dutsen ba yana da matsanancin tsawo ba ne, zai tunanin to ya aka Ibrahim ya hau har ya ɗora tobalin haccan sama. Kila itimalin dutsen yakan sama ne da shi ya ɗan soko da shi, wallahu alam. Amma dai akwai abin da mutum zai gani har yanzu yana nan, shine yayin da Ibrahim alayhi salam ya taka dutsen sai ya shaidan kafafunsa, ya zama kamar ya taka ƙasa mai taushi, kamar idan aka kwaba ƙasa ta ɗan yi ɗan tsauri ba ta bushe ba, in mutum ya taka ya zai kaga ƙafafun za su lotsa ciki. To sai ƙafafun Ibrahim suka lotsa cikin dutse ɗin. To shaidan ƙafafunsa ɗin na nan. Kuma wannan da'ab ɗin masumai ne, idan suna tafiya a kan ƙasa. Wannan shahararren abu ne dangane da manzon Rahama sallallahu alaihi wa in yana tafiya a kan yashi ba a ganin shaidan kafansa sam, amma in ya hau kan dutse sai ya shaida. In ya tafi a kan rairayi sam ba zai, sai a ga kawai ya wuce ta nan, amma ba ka ga shaidan kafansa. Amma da ya hau kan dutse za ka ga inda ya tattaka ya lullutsa, kamar ya taka taɓo. To kuma shigen irin wannan abu dangane da masumai sanannen abu ne. Ka za ga ai wurare daban-daban an ga inda suka taka ya lotsa ya bai shaida. To nan Annabi Ibrahim wannan yana nan daram har yanzu. An saka shi a gilashi saboda mutane mai wasi ta tattaba yau da kullum, ana tattaba ana tattaba, mai yiwa ya suɗe a nemi shaidan a rasa. Haka yanzu dai ana iya ganin shi ta gilashi. To yana cikin ayoyi da ita ke wannan muhalli. To da ke Annabi Ibrahim ya amfani da shi ne a matsayin tsanin da yake hawa ya gini, ya ɗora tobula ya gini. Saboda haka yana jikin katangan ƙaba ne. Da ya gama sai ya aje shi a jikin ƙaba ɗin gaban Hajar al-Aswad, kafin aka yi Hijar Ismail ɗan tsakanin Hajar al-Aswad da Babul Multazam, tsakanin kofan ƙaba da a nan ya aje shi. To kuma a nan yake a lokacin Annabi Ibrahim. To a jahiliyar Larabawa sai suka ɗauko shi, sai suka dawo da shi nesa suka bashi. Lokacin Fato Makka manzo Allah sai ya koma da shi inda kakansa Ibrahim ya sa. Lokacin da aka zo halifa na biyu sai ya ce wa ya san inda yake a da? Wani ya gaya ya daidai inda yake. Sai wani ya ce ni ko na taɓa sa igiya na gwada daidai tsawon ina nan ko da iya ce kawo ma. Sai ya zo daidai sai ya ɗauko shi ya koma da shi inda yake har yanzu. Wannan ba wanda zai ce na zagi sahabbai. Eh, ruwaya ne a cikin littattafanku akwai, in kuma da hujjan da suke cewa wai lam yahtalif ilaihi ithnan, sai mutum shikenan. Mu dai mun san wanda ya zo da addini shine Muhammadu Rasulullah.
Kuma aikinsa ne sunna, kuma ba a canza sunnansa. Idan wani ya fi annabi a wajenka, to fa zalik. Mu kan annabi ya fi kowa, kuma ko mutum kowa ya shi, komai ya yi kuma komai ya faɗa, za mu wurgar mu ɗauki na annabi. Kowa ya shi, annabi ya fi shi. Amma wani a wurinka wani ya fi annabi, oh. Ruwanka kuma. A cikin Kafi da cikin Ayashi daga Imam Sadiq an tambaye shi me yau nan ayoyi, ya ce Maƙamu Ibrahim, inda dutsen da ya tsaya a kai ya yi gurbin ƙafafunsa, da kuma Hajar Aswad da gidan Ismail. Kaga wa'annan su, kaga nan an ce Maƙamu Ibrahim kaɗai, to amma sai ce har daban da Maƙamu Ibrahim akwai Hajar Aswad, shi ma ayo yana cikin ayoyi. Shi ma kissan Hajar Aswad, shi ma kissan shi yana da tsawo kan cewa dama shi ma yana haske kamar hasken rana, daga baya ne ya koma baki. Sannan kuma shi ne kamar ma ya haskaka ma Adamu da Hawa suka gano mahaɗa suka haɗu. Kuma ana cewa shi ma yana cikin abin da Adamu ya zo da shi daga aljanna, shi ko kuma aka sauko da shi tare da shi. To Hajar al-Aswad yana cikin ayoyi, kuma kisan Hajar al-Aswad yana da yawa, da cewa ainihin duk wanda ya sumbance shi gobe kiyama Allah zai zo da shi da baki da ido ya magana, zai ce wannan ma ya sumbance ni, wannan ma ya sumbance ni, wannan ma ya sumbance. To manzil Isma'il, gidan Isma'il, akwai Hijir Isma'il na nan, ana ce mashi Hijir Isma'il, daidai nan ne kabarin Isma'il. Ainihin Ka'aba na ɗauke da abubuwa da yawan gaske, ayoyi daban-daban. Yawa, daga ciki akwai rijiyar Zamzam, shi ma aya ce. Rijiya a cikin a ka dutse, don inda za a duba za a ga ƙarshen Zamzam, ƙarshen rijiyar Zamzam za a ga dutse ne, don maka akan dutse take gaba ɗaya. Saboda haka wannan rijiyar ya ƙure a cikin dutse, amma da duk duniyan nan za a ce ba za a sha wani ruwa ba sai na Zamzam, zai wadace su. Har ɗiba ake, ba a taɓa cewa Zamzam ya yi ƙaranci ba, duk ɗiban da ake masa. A ga miliyoyin mutane da suke zuwa hajji su ta shan Zamzam, amma Zamzam na nan. To kaga shi ma aya ce, yana cikin ayoyi. To ga masu cewa ainihin kuma ziyaran kabari bautan kabari ne, to kabarin Hajar yana ƙarƙashin Hajar al-Aswad, kabarin Ismail yana daidai inda Hijir Ismail yake. Nan matsafi ɗin nan akwai kabarin annabi 70 kewaye da Ka'aba. In ba ka son ziyaran kabari, kar ka je Maka. Duk kaburbura ne a wurin, kabarin annabi 70 ne a wurin. Masu cewa kuma in masallaci da kabari suka haɗu a bar hadisi a cire kadimi, to su je su kwakwale annabawan da ke wurin, don ɗakin ya riga annabawan. Ko ba ka ba? Isma'il, inda ka tambaye su ina Isma'il yake, ta su yana na Hijir Isma'il. To Hijir Isma'il ne ya riga ko Ka'aba? To ku je ku kwakwale. Wasu na ba da fatawan cewa idan kabari da masallaci suka haɗu a bar kadimi a cire hadisi. Suna ta ba da wannan fatawa. Ba mu sani ba ko watan wata za su kwakwale kabarin annabi ne ko za su ruɗe masallacinsa, ba mu san wanne za su yi. Don yanzu ya haɗe. Wanne za ku yi? Za ku ce da can masallacin Annabi ne kabari ya zo mamaye shi, kwakwalo kabarin annabin? Ko za ku ce masallaci ne ya zo cin mashi ku ruɗe shi? Wanne ne za ku yi? Ba mu san wanne za ku yi. Kuma in kun yi wannan, ya za ku yi da Ka'aba? Za ku ɓantaro Hajar al-Aswad ne ku ciro Hajar uwar Ismail, ko za ku ɓangare Hijir Ismail ne ku ciro gangan jikin Ismail, ko za ku rubuta Ka'aba ne ku koma da shi wani wuri?
Ya rage muku ne. To daga cikin, ya ce daga cikin ayoyi akwai Hajar al-Aswad da manzil Ismail. Nan Faidul Kashani yana da ɗan wani bayani da ya yi na ƙashin kansa a bisa tasa fahimtar. Ya ce amma ƙaunar muna iya kawo muku da kasantuwan wannan makama Ibrahim a matsayin aya, abin da aka ambata ɗin wato aya ce. Yanzu inda za a ce wani dutse ne Ismail ya kasance yana takawa ya yi abin da gashi nan yana, ba labari ba, kuma ga shaidan kafansa. Kuma sai ya ce wali irtifa'i bi Ibrahim hatta kana atwala min aljibal kama ya ati dhikruhu fi suratul Hajj insha Allah. Kuma in mun zo suratul Hajj za mu yi bayanin da nake cewa wannan dutsen za mutum zai ce to ya aka Annabi Ibrahim ya iya gina Ka'aba alhali ga abin da ya taka, abin da ya taka gashi dan bisan shi, amma kaga Ka'aban tana da bisa, to ya aka yi kenan? To shi ainihin dutsen ne yake ɗaga shi, sai ya ɗaga, in zai sauko sai ya sauko da shi, aka yi riƙe. Amma mun zo suratul Hajji za mu karanta wannan labarin riwayan cewa shi makamin Ibrahim ya kasance yana ɗagawa da Ismail ya sauke shi. To Hajar al-Aswad fa ta ina ya zama aya? Saboda abin da ya bayyana daga gare shi a hannun annabawa da ausiya na abubuwa masu ban al'ajabi dangane da Hajar al-Aswad. Wasu za mu ambata insha Allah a wani wuri, ba komai za mu faɗa ba nan, amma wani lokaci in yi ana bai karatu ya taso za a faɗa a wani wuri. Al misali akwai lokacin Imam Zainal Abidin, akwai wanda ya ja da shi akan imama. Mutane suna ganin Ibn Hanafiya shine liman, sai ce ai sassaukan abu, mu je Hajar al-Aswad ya yanke mana hukunci ba cewa ya Imam. Sai aka je Hajar al-Aswad ya furuci ya ce Imam Zainal Abidin ne Imam, shine magajin. Ruwayoyi da daban-daban akan Hajar al-Aswad ya sha rarraba gardama. To da kuma rashin ɗa'an wanda ba ma'asumi ba, da ya nasabta shi ba a mahallinsa ba. Tunda kaga da Annabi Ibrahim ga inda ya aje shi, nan Ismail ya bar shi, haka nan yake. Sai jahiliyar Laraba suka ɗauka suka kawo shi, sai annabi ma'asumi ya ɗauka ya je ya aje shi a inda yake. To sai wani ya zo ya ɗauke shi ya maishe shi wani wuri. To mun san wannan kun ba masumi ba. Wannan ya nuna maka ayan wane ne shugaba, waye ake bi. To ya ce kuma har gidan Ismail aka ya zama aya, ya ce saboda an saukar da Ismail a mahallin da ba ruwa, kamar yadda Alƙur'ani ya ambata, na aji iyali na a wuri gairi dar inda bai tukal haram, sai gashi Allah ta'ala ya ɓuɓɓugo da ruwa. Kun san ai asalin da bayan annabi, kafin ya tada ginin, Ibrahim alayhi salam ya je ya aje iyalansa a wurin da ba tsiro ba ruwa. Aka ce Hajar mahaifiyar Ismail yana ƙarami ta ga ba ruwa, ta kai ta komo, ta hau Safa ta hau Marwa tana neman ruwa, sai Allah ya ɓuɓɓugo da ruwan Zamzam. Sai gashi muhalli ne gashi busasshe amma kuma yana zaunuwa. To kaga aya ne. Da sauransu da sauransu. A wani ruwa an ce ainihin Ismail lokacin da ya zo za a wanke masa kai ne ya ɗora ƙafafunsa a kan dutse sai ya shaida ƙafafunsa. Ta ihtimalin akwai wanda ba, amma dai makamu Ibrahim sanannen abu ne cewa Ibrahim yakan hau ne ya gini.
Daga nan sai wannan kuma ko shi ma zai na maka haka ya ce, to a ya za a iya riƙa hawa wannan har ya ɗora wancan tobalin sama? Amma za mu karanta wannan da sanar cewa shi dutsen ke ɗagawa da shi. Amma ko baka ga wannan ba dai, shi dai yana nan da shaidan kafan Isma'il, shaidan kafan Ibrahim alaihi salam yana nan. A cikin Kafi daga Imam Bakir alaihi salam ya ce kana mawdi'ul ladhi wada'ahu Ibrahim inda jidar al-baiti falam yadhal hunaka hatta hawwalahu ahlul jahiliya ila al-makan alladhi huwa fihi al-yawm. Yace shi inda makamin Ibrahim yake, inda Annabi Ibrahim ya aje shi a bangon ƙaba ɗin ne, bai gushe ba yana nan har lokacin jahiliya suka ɗauke shi ganin suka da shi inda yake. Falamma fata Allah fata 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 nabi sallallahu alaihi makkata raddahu ila al-mawdi'i alladhi wa'adahu Ibrahim alaihi salam. Yayin da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, annabi sallallahu alaihi ya bashi budi a Makka, ya ci Makka, ya shiga da nasara, sai ya mai da shi inda Ibrahim alaihi salam ya aje shi. Falam yazal hunalika ila an walla Umar ibn al-Khattab. Bai gushe ba yana nan har Umar bin Khattab ya zama halifa. Fasa alan nasa man minkum ya'rifu makana alladhi kana fihi al-maqam, waye a cikin ku ya san inda maqam ɗin nan yake a da? Faqala rajulun ana qad ahastu miqdarahu bi nasa'in wa huwa indi. Ya ce sai wani mutum ya ce ni ne na auna tsawon tsakanin shi da ƙaban da wata igiya, kuma igiyan na nan tare da ni. Faƙala fa'at ta'tini bihi, ce kawo mini shi. Fa'atahu bihi faqasahu thumma raddahu ila dhalika al-makan. Ya kawo mishi wannan igiya din, ya gwada, ya ɗauko hajar din ya koma da shi inda yake. To shi ne. Wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shige shi ya zama amintacce. Wato wanda ya shige shi yana cikin aminci. Ya shiga ina? Makka, ko ya shiga haramin masallaci, kuma ya aminta ta ina? Ta ina ya zama amintacce? Tunda askarawa na kamu a cikin wurin, su damu ko mutum su je su kulle shi. To ta ina mutum ya zama amina? Mene ma'anan wanda ya shiga ya zama amin? A cikin Ilal Shara'i daga Imam Sadiq ya ce ma Abu Hanifa, ba ni labarin faɗin Allah ta'ala man da halahu kana amina. A ina ne man da halahu kana amina? Abu Hanifa sai ce Ka'aba ne. Sai ya ce masa, ka san Hajjaj bin Yusuf yayin da ya sa munjaniki majejewa a kan Ibn Zubair a Ka'aba, ya kama shi kuma ya kashe shi, alkana amina? Kun san.